أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, na sake dawowa. Wannan lokaci wasu malumma ne da na ji suna magana cewa bai kamata namiji ya rinka kiran matansa baby ko ita ta yi kiransa baby, har mai shi na kafa hujja wai saboda baby wato magana ne na ɗaya, ita ko matanka ba 'yarka ba ce, bai kamata ka ce mata baby ba. Na yi mamakin wannan abin, sai ka ce ba musulunci muke ba. Jama'a, mu sani annabinmu wayayyen annabi ne. Bayan kyau, annabi yana da fashion, annabi ya iya zama da mutane. Shi sa sunnansa ya kasance wato sunna ce na civilization. Ka gani ba ne, shirinsa shiri ne na wayayyu. Tsifan gashinsa in ka gani yana da ban sha'awa. Zaman shi da matansa in ka gani akwai ban sha'awa. Zaman shi da wato shirinsa, shi yasa ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son ya zauna ba tare da yana kanshi ba, saboda matansa in suna zaune tare da shi su rinka jin kanshi a jikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana goge haƙori domin kowane lokaci haƙorin shi ya zama fari fes. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsifan gashin shi ya raba tsakiya. Iza farraqa al-ash'ara yabdu wa yamna'u. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake zama da matan shi. Yasa faɗan baby ba abu ba ne, Allah na duba ma'ana ne. Mun manta ne, hadisi fa na farko da Bukhari ya kawo a cikin abin nan, me ya soma da shi? Innamal a'malu binniyati. Dukkanin ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya. Wato niyya Allah ke dubawa. Allah bai duba abin da kake aikatawa ko kake faɗi face ya duba niyyanka. Niyyan Allah ke dubawa. In ka ce ma matanka baby, sai mu je wurin Turawa, me suke nufi da baby? Suna nufi da baby idan yaro jinjiri ne. Haka kuma suna nufi da baby masoyina. Shi sa ka ce ma namiji ya ce ma matansa baby, nan yana nufin masoyina, ko ita tana, shi yana nufin masoyiyata, ko ita tana nufin masoyina. Shine ma'anan baby, ba wai yana nufin wato yashi ba ne, saboda innamal a'mal binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk mutum ana duba abin da ya niyya ne da shi Allah ke masa hisabi. Yasa kan mu mai da cewa idan mace ta ce ma mijinta baby ko miji ya ce ma matan shi baby, mu ce wannan abin wato bid'a ce ko har ma wani ya kai ga kafirci ne. Wannan ba haka ba ne. Yar uwata, ki rinka ce ma mijinki baby matuƙar kin faɗi ne domin ki nuna masa ƙauna da soyayya. Dan uwana, ka rinka faɗi ma matanka baby matuƙar ta faɗi haka ne saboda nuna ƙauna da soyayya. Ƙauna da soyayya cikin aure shine aure. Matukar babu ƙauna babu soyayya, zaman kawai ake yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.